To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Asma'un Kanawan Daba Universal Baby Nice, gida gida, lungu sako, mama sama mama ƙasa mama haske maganin duhu. Gashi Allah ya kani da garin Janguza daga Kabuga daga Megatari. Asma'un Gumel, Asma'un Warure, Asma'un Kabuwa, Asma'un Zawa ciki. To gani kuma da sabuwar bazawara inda za mu buɗe labari fil. Kamar yadda ku sani, shiri ne da yake tattauna akan abin da ya shafi zaurawa, mu ji irin abubuwan da ya faru na kaddara ko ganganci. Kun san dai ku kuke yanke hukunci. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki barka da shigowa.
To barka dai, assalamu alaikum.
To kamar yadda al'adar shirin take, mukan ji farkon haɗuwar ku da shi masoyin naki, da yadda zaman ya kasance, da kuma irin yadda ya zama kaddara ce ko kuma ganganci.
Ni dai na taso ne a hannun mahaifiyata. Da na tashi a hannun mahaifiyata da mahaifina ba sa tare. Tun ina jaririya, an dai yi 40 ɗina haka sai suka rabu. To da suka rabu irin ban fi wata 2 ba sai ta zo ta yi sabon aure.
Ta auri wani ke?
Eh, sai ta auri wani. To da ta auri wani irin haka dai sai shi ma dai aka mun ƙani haka dai. Muna dai tare haka dai, ana dai girma haka dai, ana girma, ana dan kai ni dai gidan mahaifina haka irin. To idan na je gidan bana jin daɗi.
Shi can gidan?
Eh, bana jin daɗi. Irin akwai sanda ma lokacin ana ruwan sama, irin baranda ce haka babba. To kowa irin sai ya shige ɗaki. To akwai wata yayata, ita ma irin mamanta ba ta gida. To ni da ita lokacin tun ina yarinya ne, ba zan mance ba. Ko 10 ina ga ko shekara 10 ban kai ba. Sai aka kwantar da mu a wannan baranda. Irin sai ruwa ya zane mu haka. Sai irin Ruwan sama.
Ruwan sama?
Irin har sai na samu irin limoniya haka sanadiyan wannan ruwan da ya dake ni. To daga nan sai mahaifiyata irin da ta ga wannan haka, sai irin aka daina kai ni sosai. Za dai a buga waya mu gaisa, amma zan dai dan je kwana ɗaya biyu haka in sa kuka, sai a dawo da ni. To haka dai rayuwa tana ta tafiya dai da ƙalubale da zaman can ma haka. Kin san inda zaka zauna inda shi ma ba gidan mahaifinka ba ne ba, dole sai ka yi haƙuri.
Sosai.
Yauwa. To dai haka dai rayuwa tana ta tafiya, muna dai girma. Lokacin kamar na kai irin shekara 16 haka, lokacin da na haɗu da shi, an aike ni in je in kai markaɗe.
Shi gayan naki kenan.
Yauwa. To bayan na tafi kai markaɗe haka na dawo sai muka haɗu da shi haka. To bai mun magana ba. To dama akwai yayan baban shi a unguwa. Sai ya je ya same ta, sai yake gaya mata ai ya ga wance, ya ga wance yana so. Ya dai yi mata dai kwatance na, sai ta ce ta gane na ai. Za ta shiga ta yi mata magana. To ni kuma gaskiya inda ya burge ni, ni bai tare ni kai tsaye. Ya yi mun yawwa sai da ya bi Yawwa, sai da ya bi mataki mataki sannan ya mun magana.
Irin masu bin 'yan matan nan ka ji.
Sai aka zo ta yi wa mama na magana, sai ta ce ita yanzu ai ita mace ce, ba ita ce take da ikon aurar da ni ba. Amma za ta yi kwatancen gidan mahaifina a je a nemi izini.
In ji mahaifiyarku.
Yawwa. To sai irin aka je aka nemi izini, aka bashi izini, sai ya fara zuwa gurina. To shi dama ba a ƙasar yake ba. Irin iyayen shi ne dai su ma farko dai asali ba unguwar suke ba, dawowa unguwar tamu suka yi. To amma shi ba a ƙasar da yake irin kasuwancinsa ba, yana fita haka. To irin dai muka zo dai muka fara zance haka dai da shi haka, muna dai dan fahimtar juna haka, a hankali dai a hankali dai muna fahimtar juna da shi. Sai aka zo lokacin ina SS1, kin ga sai aka zo aka ce maganan ka kuɗi, sai mahaifina sai ce a bari in kammala makaranta.
Makaranta.
Yawwa, sai aka kawo kuɗi na da shi dai da sa rana. To haka dai na zo na kammala makaranta haka, saboda lokacin ma da ya bani waya, da wayan dai muke amfani, sai ya wata 4, 5, 6 baya na.
Baya ƙasar.
Yawwa, baya ƙasa. To irin haka dai muna dai waya haka, sai aka zo aka saka rana ta. Aka ga bayan nayi kandi nayi sauka, sai aka saka rana ta da shi. Aka zo dai haka dai abu irin maman shi sai ta zo tana dan korafi idan na ganta a hanya, irin wai kai kaga sirka ka dan buya ka gudu yawwa kunya.
Eh, irin kunyan nan, Na gane.
Sai ta zo tana korafin ai in na ganta sai in gudu, wai bana gaishe ta.
Ah, ta ɗauka ko irin rashin girmamawa ne.
Eh, Yawwa, to sai ya kira ni sai yake gaya min, sai na ce wallahi ni kunyar ta nake ji, bana iya tsayawa in mata magana. Sai yake cewa to in kin ganta dai ki dinka gaishe ta. Sai na ce to shikenan. Haka dai ana dai dan samun ƙalubale, kin san dai abu na unguwa, wannan ya kawo maganan shi, wannan dai ya kawo, haka dai har aka zo dai lokacin biki ya zo yayi. Sai aka zo wajen kawo lefe, shi Ma sai da aka yi irin kisa ana ɗora kuɗi haka a saman kaya, yawwa. To sai maman nashi sai irin ta riƙe haka bata ba da ba.
Shi kuɗin.
Yawwa, sai ya kirawo ni, sai yake ce min ai an kawo kaya, me ya bai ba? Sai na ce komai yayi. Sai yake ce min an kawo kuɗi, an sako, an bayar. Sai na ce masa kai, gaskiya dai mu dai ba mu gani.
Ba kuɗi.
Yawwa. To irin sai ya je yana mata magana haka, ya ce ai ya ba da kuɗi, ya ba a saka ba. To irin sai ta zo tana faɗa, ya za a yarinya tun kafin ta shigo irin ta saboda ba ɗanta ba ne ba, to ta fi ƙarfin kuɗin waye dai, ana dai ta yi dai ba za ta bayar ba.
Har ta fara,
So a lokacin ya so ya bani wani kuɗin, sai na ce kawai ya bar shi, ai babu komai, tunda ta ɗauka ai duk ɗaya ne. Aka dai bazzance haka dai, aka zo lokaci aka ɗaura aure, muka tafi. To unguwar gaskiya irin da aka kai ni ba mutane haka, irin unguwa ne, gidaje ne tsilla tsilla, ba shi da yawa Sabuwar unguwa ce.
Sababbin unguwa kenan.
Kin ga daga nan shigowa wajen ku, to ya ninka shi so huɗu. Sai kin fita sannan zaki samu abin hawa.
Kan a ga wani gida?
Ya ninka nan gurin so huɗu sannan zaki samu abin hawa, sai kin tafi a kafa.
Na gane. Nisa Na gane.
Kin fita.
Lulluƙa kenan.
Irin unguwar irin shiru ɗin nan ce, sannan zaki fita. Kuma irin gaskiya ba wani security haka dai sosai dai.
Unguwa.
Kawai dai in gaya miki, to muna zama. To dama already akwai wadda na zo na tarar a gurin unguwar, kanwashi. Haka dai muna dan mutunci haka dai da ita, amma dai bana shishige mata haka. Zan shiga mu gaisa in fito.
Sama-sama.
Yauwa, sama sama. Zan shiga in gaisa in fito. Ni ban san wannan ko shiga rashin zaman ne ya sa irin sai ta fara jin haushi na haka. To akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa ba. Ranar na yi azumi, to ba yaran da zan aika lokacin, sai ni kaɗai. Sai na kira shi, sai wata yarinya da aka kawo mu. Yawa, dama na manta, sati 4 yayi irin da aka yi auren sai ya tafi.
Sai aka koma can inda yake zuwa.
Yawwa, sai aka samo min yarinya. Da aka samo min yarinya da muke zaune da ita, to yarinyar shekarar ta 7. Kin ga ba za ta iya fita wannan nisan gurin ba.
Ba zai yiwu ba, tunda kika ce wannan luluƙin ina.
Yawwa, kuma ba almajirai a unguwa.
Ta.
Sai na kira shi, sai nake gaya masa na yi azumi kuma ina son abu mai sanyi. Sai ya ce min to shikenan, in fita na je na siya. To ranar sai na kulle gida gab wajen irin 6 saura haka na fita ina sauri. To ashe da na kulle na dawo na zo budewa, sai mu kullin ya ki budewa haka.
Ya maƙale.
Eh, na ja na ja sai ya ki. Sai ta ji ƙara, ita waccan yar uwar tashi, sai ta leko: "A'a wancan, lafiya? Na ji kina ta bugu, lafiya?" Sai na ce wallahi kin ga ƙofar nawa ne ya ki buɗuwa. Sai ta ce a'a, to shigo ciki mana, bari a samu wanda zai buɗe miki. Irin to sai aka kira makocin mu haka, ya zo yana ta gwadawa, yana ta gwadawa, shi ma dai abu ya gagare shi, aka ma lalata mukulli.
To.
Ƙofa ta ƙi buɗuwa. Sai ta kirawo shi mijinta. Baban mijin kai ta kira, sai take ce mata ai na fita ban gaya mata ba, ƙofa ya kulle, gashi na yanzu na lalata ƙofa. Ita kuma sai ta kirawo yaron nata, sai take masa faɗa, dalilin me zai bani ina fita ina yawo an kulle, gashi yanzu na kulle ƙofa, yaushe ma duka duka ma na zo har na lalata ƙofa.
Ta.
Irin sai bai dai ji daɗi ba gaskiya shi ma a lokacin. Sai ya kira ni, sai yake gaya min, yake bani haƙuri. Sai na ce ba komai. To ranar ma dai a gidan wannan na kwana. Ƙofa ba Yawwa, ba ta buɗe ba.
Saboda ƙofa.
Irin ni kuma gashi dama duk na yi yan kayan shan ruwa na, na yi abu wajen kala huɗu.
Duk a cikin gida.
Eh, a ce ashe dai babu rabon na ci. Ranar dai takaici ya ishe ni dai, haka dai na kwana a gidanta. Washe gari aka zo aka balle ƙofa aka gyara, na koma. Sai muka zo da irin in kannan shi suka zo za su shiga gidan wancan yan uwar tashi su zauna. Ni kuma in suka tashi sai za su tafi, kin gane?
Sai su
Sai su shigo. To shi ma baya jin daɗin wannan. To irin yana musu faɗa haka, sai maman shi haka da baban shi sai suke cewa ai ni nake zuwa nake faɗa masa, ina haɗa su faɗa, kin gane? Irin dai to sai dai aka zo dai aka fara samun saɓani da uwar maman tashi tun kafin abu ya nisa. To dama kin ga na gaya miki tun farko kamar dai ba ta son abin ne. Aka zo dai ana ta samun saɓani. To sai wata rana ba zan taɓa mantawa ba, ranar ta zo, da ta zo sai ta shiga gidan waccan yar uwar tashi. Da ta shiga sai irin ta zo za ta tafi, ni ban ma san ta zo ba. Sai ta kwankwaso, sai na ce auke ce? Sai ta ce i. Sai na ce to shigo. Sai ta shigo. Da ta shigo, to ni ranar dama kuma ban yi girki ba. Kin san irin in mijinka baya nan ba wani damuwa kai da girki ba. Eh, ka ce za ka yi girki, ka ce za ka yi girki, kin ga ba wani damuwa za ka yi ba. Sai na ce dan Allah wance ki tsaya, bari in dora miki ko taliya ne ki ci sai ki tafi, kin ga ai babu daɗi. Ta ce a'a wallahi ki bar shi, ai ba komai wance, kin ga ai ba da wuri na zo ba. Sai na ce a ni dai gaskiya ba zan ji daɗi ba. Sai dai ta ce ita dai da fiya za ta yi. To dama na yi ina irin haka dai dan snacks haka in ajiye, sai na ɗiban mata, sai na ce gashi to ki tafi da shi. Muka rabu lafiya lafiya da ita. Kawai to irin kaman ta tafi haka ta koma wajen dare, sai ya kira wani irin ran shi a ɓace. Yake ce min ya za a yi man shi ta zo don wulakanci in kasa bata abinci, sai dai in ɗau abu a leda in bata. Ta dai dinga faɗa dai a lokacin.
Shi.
Eh, bai tsaya ya tambaye ni irin haka, yana dai ta faɗa. Sai na ce to ka yi haƙuri, amma ni gaskiya kaji kaji abin da ya faru. Shi ba haka ta ce masa ba, waye waye. Na ce to shikenan ba komai, a yi haƙuri, na ɗau laifi na. Irin dai haka dai abu ya zo ya wuce.
Ce to sai yarinyar da take guri na sai ta ƙi zama, tunda ta ga unguwa ba yara.
Kowa, eh.
Sai ta ƙi zama, yau ta tafi, in ta tafi gida yau ba za ta dawo ba haka. To sai na fara irin jin tsoron gida haka. To da ya wani dawowa irin sai ya ce to shi ina tunanin kamar duhu ma yana sa ni ina jin tsoro. Sai aka sami irin sola wadda za ta ɗau komai da komai haka. To sai wani abin ya ɗan min sauƙi haka. Sai ya ce akwai yar uwar shi, yarinya ce karama, lokacin yarinya bata fi shekara 5 ba, ya ce za a kawo min ita. Na ce to shikenan. Sai aka kawo min ita, muka fara zama. Ita ma dai yarinyar haka dai muna zama da ita haka. To ita ta iya magana, ta iya komai da komai. Zan zuba mata abinci haka ta ci, ta tashi ta ɗauke kwanon waye waye, amma idan ta tashi in za ta yi kaman kashi to ba za ta yi magana. Yawwa, sai ta zuba abinta a wando, sai dai kawai ki ji ɗoyi. Ba za ta ce miki za ta yi kashi ba, kawai sai dai ki ji ɗoyi. Sai irin abin ya zo ya fara damuna, sai nake ce mishi kaji kaji. Sai ce ai idan ta yi ki dinga dukanta. Sai na ce a'a, ni dai ba zan dake ta ba, idan dai da yanda za a yi.
Nuna mata.
Yawwa.
Ai nuna ake a mata nasiha.
Na ce idan dai da yanda za a yi, tunda an mata nasiha ba ta ji, kin gane, irin kamar ta saba gaskiya. Na ce in dai da yanda za a yi, ni ko dai za a samo mun babba haka wadda ta dan fita. Sai ya ce kai to bari dai mu gani, bari mu bincika haka. Sai ce to shikenan. Irin haka to tafi tafi dai ta tafi haka, yarinyar sai ta ki zama ita ma haka. Eh, ita ma sai aka maida ita. To sai na samu wata makociyar mu, irin babu wanda zai zauna mu, tunda ni gaskiya a lokacin ina dai da kanwa, amma kuma bata isa ta zauna a guri na ba. Yarin irin gaskiya ma babanta ba zai bata ba, saboda akwai makarantar ta waye da waye. To irin sai na je da kaina fa, sai na tafi makota. Akwai makotan mu can nesa, daga nan zai yi ka fita bakin titi gidan makotan namu. Sai na Yawwa.
Gidan dai kamar gidan wannan. Riga Fulani.
Yawwa.
Kan ka sami gida a nan sai ka
Yawwa, sai ka ji. Yawwa, sai na tafi, ba ma ta san da ba. Na je na yi sallama, na gaishe da, sai ta ce shigo mana, ina kike? Sai na nuna mata, na ce wancan gidan waye waye, tunda dama daga nan ana hango gidan haka. Sai ta ce la, ai ba komai, shigo ki zauna. Sai nake gaya mata ga abin da ya kawo ni. Sai ta ce kai to bari baban yarinyar ya zo. Kin ga ba ni nake da ikon yanke hukunci akan ta ba, in ya zo duk abin da muka yi zaki ji. To kafin ma in tashi sai gashi Allah ya kawo shi. Sai muka yi magana, sai ya ce a ai na san mijinki, muna gaisawa, ai muna gai mutumin kirki ne, ai in ya dawo kasan muna gaisawa waye waye. Sai na ce to shikenan. Sai ya ce a kuje mana, ba komai. Sai na ce to lokacin ma ba a yi sallar magariba ba. Sai ya ce ɗauki ku tafi kawai, ɗau kayanki ku tafi. Sai na ce to shikenan. To sai yarinyar ita kuma gaskiya irin yan matashiya ce haka, budurwa, ta dan tasa haka, za ta yi irin kaman 13 haka, ta dan fara tasawa. To sai muka zo muna ita ma muna zama da ita gaskiya sosai, tana kyautata min, saboda wani zubin ma kafin in tashi sai kiga ta min wanke wanke haka, tana jira na in tashi ta yi shara haka dai. Wani zubin inda makaranta sai in ce je ki zan yi haka. To sai muka zo dai muna zama sosai na mutunci. To sai kuma wani ƙalubale ɗaya, shi kuma wani hali da ya fito min da shi, zargi.
Shi mai ɗakin gabas ɗin naki?
Yawwa. Sai ya fito da wani zargi ba damar irin daga gaskiya irin da na ɗau yarinyar sai gidana ya zama haka kamar na jama'a, sai aka san ni. Sai na zo dama kuma kin san wannan solar da aka samu, sai na zo na fara sana'ar irin kayan sanyi haka. To irin ba na rabo da jama'a, eh, za ki ga wannan ya zo wannan ya fita. To da daga ma haka sai na ce to in fara sai da gawayi mana unguwan nan. Shi ma sai na fara siyarwa. Na fara, eh, sai na fara da buhu 2. A'a, sai a biya tafiya tafi, sai kiga an kawo min buhu 10, buhu 20 irin haka. Kiga ana ɗaukan buhu buhu, sai irin ciniki ya buɗe. To da zarar ya kira ni a waya, irin in ta tsinke ban je ba, sai ya ce min ina kika je, fita kika, zan ta kira ki a waya baki ɗauka ba. Sai in ce ina fa gida fa, ba aka zo siya wallahi kuma ban je ba, daga da yar tazara kafin ki shiga falo ki fito waje. Sai in ce ban ji ba wallahi. Sai ya ce to ko dai wasu ne suka zo? Sai na ce babu fa kowa, ni kaɗai ce. Ko kuma idan ya ji an kira wani haka, ya ji ina waya, sai ya ta da wa kike waya, da wa kike yin waya haka dai, irin dai zargi haka, bana jin daɗi. Akwai sanda ma na fara fita haka, na shirya na tafi gida haka, na ci dama uwar tafiya na fito. Dama ni in zan fita sai na ɗau silifas, saboda na san nisan gurin, kafin ka fita ka jigata. To na fito irin nawa a daidaita sahu, na waje gida. Kawai ina shiga fa gida zama na kenan, sai ya kira ni, an ce min an ganki kin fita tare da wani, ba maki kaɗai ba.
A to ke da wannan ne?
A'a, to an da Asma'u.
Eh, ko irin hanya ta haɗa ku a
Wani hanya? Ni da na hawa dai da sau drop ni kaɗai. Wani hanya?
A wannan take kamar sai da wannan tattakin da kika yi, ko irin akwai wani da kuka jero kin san.
Babu wani tattaki, kawai zargi ne da ya masa yawa shi a rayuwarsa.
Gane me nake nufi ba.
Misali
Ko wani yana baya na nufin ki.
Yawwa, bokin ce misali unguwar ku ana tafiya ba.
Ai ba kowa. To unguwar da sai ki nis, wallahi unguwar sai ki tafi har ki je gida ma baki haɗu da wani ba.
nisa Kin san irin wannan To sai a hankali.
To sai ki je har ki haɗu ma baki tafi da wani, baki da wani ba.
Ba ku dai kujera hanya da wani ba.
Yawwa, kawai ni kuma kawai sai na fashe da kuka ina jin wannan magana. Sai mama na ta tau, a'a, ya akai, kukan me kike? Sai na ce mata ba komai. Wallahi sai kin gaya mun haka kurin zaki dinga kuka.
Shine.
Irin sai na Irin sai nake gaya mata, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
zo gida sai kuka.
To ke da wani kika taho? Irin ta fara tuma ta, tana mun faɗa, irin tana zaburar da ni.
Ai dole.
Sai na ce na rantse da Allah ni ban taho da kowa ba, waye waye? Sai ta ce to ba ni wayar. Sai ta kirawo shi, sai ta ce kai ce maka aka ta tafi da wani? Eh, ai wani makocin mu ne ya kirawo shi ya ce na tafi da wani.
Kai jama'a.
Sai ya ɓoye, ai ya ce makociyata. A'a, to sai ya ɓoye, sai ya ce wani makocin mu ne ya ce ai tare da wani na fita.
Na uwar tasa ce kenan.
Yawwa, ita ce ta faɗa. Sai take cewa to ai kai ba a yanke hukunci irin wannan, shi aure ba a yi masa haka, babu in kaga ana zargi a cikin aure to aure yana ɓaci, ka daina irin haka. Sai yake cewa to shikenan, insha Allahu ya wuce, komai ya wuce. Irin dai haka dai na daɗe dai abin bai fita daga raina ba, kusan kullum ina tuno sai na yi kuka. Haka dai na ce to Allah dai ya kyauta dai, muka dai haka dai na dai haƙura haka, magana ta zo ta wuce. Ana dai tafa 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 haka, zargi dai yana ƙara yawa, ba damar Kai, ai zargi kullum, ba damar irin a ɗau waya haka ko da wa'i dama ni waya ta bana sa mata wani security, ko da wa'i zaki ga ya ɗauka, sai ya kai ƙarfe nawa na dare yana bincikawa.
Ragu ba. Akan waya.
Sai ya bincike Tabɗijan.
Ana ganin kamar mata ne kice masu bincike bincike kice akwai maza ma 'yan bincike.
Ai sai ya Aiko akwai su, sai ya bincike ta tsaf, su WhatsApp ɗina ya shiga, ya shiga. Dama ni bana irin su wannan Facebook ɗin waye, kawai iya WhatsApp ne. To sai ya shiga. To ni kuma abin da baya min daɗi, akwai wani magana da idan kai da ɗan uwanka to dole shi fa har kunnawa sai ya yi ya ji.
Har ta su ɗan uwan duka?
Wallahi sai ya kunna, ko da mama na ne magana sai ya kunna ya ji.
Inna lillahi, to kuma kin ga ya ga mama na ai bai kamata ba.
To sai ya kunna ya ji me muka ce. Wallahi in dai ya ji sai ya ɗauka ya kunna, komai da kika sani sai ya bincike, ya dawo kan kwantati ɗina ya dudduba ya dudduba. Ko kuma in ma haka ɗan wani saɓani haka ya muka samu da shi, sai ya ce ai ƙawaye ne suke zuga ki. Waye irin ya ta ni kuma a lokacin ba ma ni da ƙawaye. Ni ba tun da na je unguwar ban yi ƙawa ba. Irin ƙawaye na ma da suka ga wannan uban lulikin wanda muka taso tare ba sa zuwa.
Ba dawowa za su yi ba.
Sai da in ta dan Allah dan Annabi dan Allah wance ki zo, kowa tana wallahi ba zan iya ba, wannan uwar tafiya unguwar taku ne, wallahi ba zan iya ba. Haka dai ko ƴan uwana ma za ki ga fa ba zuwa suke yi ba, takaici ne dai ya ishe ni, sai ni kaɗai kwal. Da rana haka zan wuni, eh, da rana fa haka zan wuni, ni kaɗai zan wuni a gidan nan.
Amma kuma ga zargi.
In dare in yarinyar nan bata zo ba, haka zan kwana ni kaɗai ana firgita ni. Sai irin ta zo yarinyar sai suka yi tafiya, irin babar su kakarta ta rasu, misali kamar a ce mamanta to babarta ta mutu, sai suka tafi.
Na gane.
To da suka yi wannan tafiya sai irin na sa tsoro a raina, sai na zo ba na bacci da daddare. Yanda na ga rana haka zan ga dare, haka zan zauna akan kujera, ba zan ko gyangyaɗi ɗaya da na yi gyangyaɗi sai in ga kaman abu yana zagaye ni.
To.
Sai na zo na daina bacci kwata-kwata, ba na bacci. Sai na zo na fara wani ciwo shi kuma haka, ina zaune zan ga labule haka ana motsa labule haka, ko in ga giftawar abu da gudu. Haka na zo.
Sa rai.
Yawwa, a'a, ai gaskiya ma wannan ya fi ƙarfin sa rai, wannan tabbas an firgita ni.
A lokacin.
Za ki ga abu yana yawo haka. Akwai sanda na je ɗaki na kwanta, na kulla ko ina, ina jin tsoro, sai na kwanta. To da na kwanta, wallahi anta Asama'u, na kwanta na rufe ido na yi addu'a, ga karatun ba Qur'ani na kunna. Dama idan na kunna karatun Alkur'ani sai ji kamar in fita da gudu daga gida.
To.
Haka nake ji. Sai na kwanta dai ina jin dai karatun haka, sai bacci ya fara fuskata. To ina irin ka ji abu ya danne maka numfashi ka kasa motsi, addu'a ma da kyar kake yi. Sai na zo to ina wannan haka, sai na ga abu kamar maciji haka yana zagaya ni, yana zagaya ni a saman gada.
To.
Ina dai addu'a, ina dai addu'a dai, da ƙyar na samu na miƙe na farka. To tunda na farka sai irin na buɗe sakata. Wajen ina ga 4 na dare na buɗe sakata na fita da gudu daga cikin gida. To sai irin baban yarinyar nan da ya bani yarinya sai ya ganni, sai ya biyo ni yana wance ina zaki? To lokacin ma bana hayyaci na, ni ban san me yake yi ba. Ina zaki, ina zaki? Ina bana jin sa. Irin sai dai ya sa haka dai ya kwankwasa gida haka, mata haka, wata ƙawata haka wadda dai muke dan mutunci da ita haka, aka dai mata aka dai aka zo aka kamo ni.
ɗan fito da mata.
Eh, aka kamo ni haka dan an na kusa titi ina gudu ba dan kwali lokacin, ina ga sai riga ne iya da kaɗan ta wuce gwiwa.
Titin nan mai nisa?
Eh, da kaɗan ta wuce gwiwa ma rigar.
A doguwar tafiya kika
Ina gudu kai ba dan kwali, ina ta iban gudu. Suka dai kamo ni suka da ni gidan nan, aka yi min addu'a haka dai. Washe gari da safe sai na dare dai kaman ban yi komai ba. Sai na dawo warsa haka dai na warke. To sai ciwo fa ya ci gaba, kullum firgita na ake. Sai na zo na fara wani kumburi.
To.
Sai ki ga irin na kumbura haka sosai, kaman Allah ina gana kusa mamana da tana da jiki. To irin kiba
Ba ban san ta ba.
To wallahi dai tana da jiki irin dai manyan mata. To haka fa da lokaci ɗaya fa.
Na gane. Kamar ke so uku kenan.
Wala na fi ma so uku ina ga.
So huɗu kenan?
Wallahi wata bakatuwa.
Bindiga.
Allah ina ga fuska na yayi kwanan sha, irin babban kwanan shan nan, gaba ɗaya ido na ya rufe.
Inna To.
Irin ko motsa kafa na irin da ƙyar nake yi haka.
Saboda kumbura.
Ba na yi irin haka dai, na ga dai zan mutu haka a gida ni kaɗai, sai na kira mama na, sai nake gaya mata. Sai ta ce to bari ta turo a zo a gani lafiya. Sai ta turo wata kaman yaya ta haka take. Ai ko tana zuwa ta gani sai kuka. Wance ke ce kika dawo haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin haka ta kira mama na. Sai suka taho tare. Irin ita ma sai ta taho. Sai aka gani na kumbura, na fita hayyaci na ma haka. Sai aka yi asibiti da ni. Ai ana zuwa asibiti aka auna, suka ce su dai ba su ga komai ba, amma dai sun ga hawan jini.
To.
Amma su dai ba su ga komai ba.
Wannan damuwar da tsoro.
Eh, su dai ba su ga komai ba. Duk shi ba wannan bidirin da ake ma an kirawo shi, kin gane, an kirawo shi an gaya masa, amma da muka je asibitin madadin ya kira ya ji lafiya me ake ciki dai bai dai kira ba haka dai, sai aka mai uzuri ko yana aiki haka. To da aka mai uzuri ko yana aiki haka, irin dai na kwanta a asibiti. Aka ga fa ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai aka koma irin sai suka ce mana likitocin gaskiya mu je mu yi maganin Hausa. Sai na dawo gida, aka zo aka fara mun magani, ana mun magani, ana mun magani dai haka. Sai na zo irin ina zabura, in ana mun, in ko karatu aka kunna sai ki ga na zabura, irin na fita a guje haka. Sai a kamo ni.
Ta mu ma Lokaci ya fita da gudu. Kin fita a guje, kin bi mana lokaci. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.